إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, abinda khutba ke tattaunawa a wannan babbar rana ta Juma'a, wadda ita ce 23 ga watan Ramadan na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan huɗu shekara ta 2023, shine kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan, sa'an nan da gwagwarmaya wajen aikata nau'o'i daban-daban na alkhairi, yin musabaka, yin rige-rige wajen aikata kyawawan ayyuka a cikin waɗannan kwanuka masu alfarma. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala. Muna godiya a gare shi, muna neman taimakonsa, muna roƙon gafararsa, muna roƙonsa tsari daga munanan ayyukanmu, da kuma muna roƙonsa tsari daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda duk Allah maɗaukin sarki ya shiryar da shi, tabbas shine shiryayye, babu mai ɓatar da shi. Wanda kuma Allah ya ɓatar, babu mai iya shiryar da shi. Muna shaidawa cewa babu wanda ya cancanta a yi masa bauta sai Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai. Sa'an nan muna shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Ya ku musulmi, mu daɗa godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala akan ni'ima gagaruma da ya mana na wannan wata na Ramadan, wata mai albarka, wanda lokaci ne na ayyukan ɗa'a, kuma dama ce wacce yake ba koyaushe take maimaituwa ba saboda harka ta shafi rayuwa. Yau mutum na da rai, gobe sai ka ji babu shi. Allah ya ji kan waɗanda suka rasu. Mu kuma da muka rage, Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Saboda haka dama ce wacce yake ɗaiɗaiku suke samu, kuma sa'an nan dama ce mai tsananin tsada na samun albarkoki da Allah maɗaukin sarki ya kimsa a ciki. Saboda haka ku yi gaugawa, ku yi gaugawa cikinsa ta hanyar aikata ayyuka na alkhairi daban-daban. Saboda yin gaugawa da jajircewa wajen ayyuka na alkhairi sifa ce daga cikin sifar da Allah maɗaukin sarki ya ma musulmi umarni da shi a cikin Alƙur'ani. Daga cikin ayoyin da suka yi wannan magana akwai inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin Suratul Baqara, yake cewa ku yi gaugawa zuwa ga alkhairai, kuma ku sani cewa inda duk ku kasance Allah maɗaukin sarki zai zo da ku gabaki ɗaya. Lalle Allah maɗaukin sarki mai ikon yi ne akan komai. Sa'an nan a wata ayan Allah maɗaukin sarki ya ce ku yi gaugawa, ku yi rige-rige zuwa ga wata irin gafara daga Ubangijinku tabaraka wa ta'ala, da kuma samun wata irin aljanna wadda faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasa. Allah maɗaukin sarki ya tanade ta ga bayansa masu jin tsoronsa. A wata ayan Allah ke yaban muminai, yake cewa su ne waɗanda suke bayar da abin da suke bayarwa na dukiyansu, alhali zukatansu suna cike da tsoro, suna raurawa cewa su masu komawa ne zuwa wajen Ubangijinsu tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce to waɗannan su ne masu yin rige-rige zuwa ga ayyukan alkhairi, kuma sun riga sun tsere, ma'ana sun samu alkhairin. Allah ya sa mu cikin su. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin wannan aya da Allah ke cewa wa yusari'una fil khairat, yace ai abin da ake nufi ayyuka da suke aikatawa suna masu gaugawa ba tare da nauyin jiki ba, saboda kasancewar sun san irin nauyin ladan da Allah maɗaukin sarki ke bayarwa a yin ayyuka na alkhairi. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi shine yin gaugawa don yin ayyuka kafin lokaci ya ƙure, kafin damar ta kuce ma mutum alhali yana da dama a yanzu, saboda haka ne ya gaugawa kafin ya zama damar ta kuce. Ibn al-Jauzi, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, yake cewa ka sani cewa wato shi zamani ko kuma lokaci yana da darajar gaske wanda yake ya fi ƙarfin mutum ya wasa da shi har ya zama ko da sakan guda ne ya lalata shi akan iska. Ya yi wasa, ya yi wasu abubuwa na ɓarna, ya yi shagala, ya shantake, to lokaci ya fi ƙarfin mai hankali ya mai irin wannan wasan. Saboda me? Saboda da yawa daga cikin ‘yan adam sun tozartar da lokaci, sa'an nan lada mai girma wadda ba san adadinta ba ta kuce musu daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To irin waɗannan kwanakin da muke halarta.
Ya ce kamar misalin gona ce, kamar misalin gona ce wadda aka ce ma misali, aka ce ma ɗan adam, ka je ka shuka ƙwaya guda ɗaya rak, duk ƙwayar da ka shuka za mu baka 1000 na wannan ƙwayan, ko kuma ninki fiye da haka. To yake cewa to kana zaton cewa mutumin da ke da hankali zai yi saku-saku ko kuma zai yi sanyi wajen zuwa ya dasa wannan ƙwaya guda? To kamar haka ne ayyuka na ƙwarai a cikin wannan wata. Aiki kaɗan za ka yi na alheri, idan Allah maɗaukin sarki ya dunga nunnunka maka ladansa sai inda mai ya ƙare, gwargwadon ikhlasinka, kamar yadda Bahaushe ke cewa sai inda mai ya ƙare. Ya ku musulmi, mu sani cewa wannan lokaci wato a mai albarka ne, kuma yana daga cikin mafi tsada, mafi girman lada wanda ya kamata musulmi ya yi gwagwarmaya wajen samun rabo na har abada na dindindin ta hanyar aikata ayyuka na alkhairi. Shi aikin alkhairi yana da ƙofa buɗaɗɗa mai yawa, baya da iyaka, kuma ba za ka iya taƙaice shi ba, kuma babu wani musulmi face Allah maɗaukin sarki ya ba shi damar aikata ayyuka daban-daban na alkhairi, ko yaya yake, mai wadata ne, basarake ne, talaka ne, kowane ne Allah ya buɗa masa ƙofofi babu iyaka na ayyuka na alkhairi. In baka iya yin wannan, zaka iya yin wancan, in baka iya yin wannan, zaka iya yin waɗancan. Kuma me ake ce ma aikin alkhairi? Abinda ake ce ma aikin alkhairi shine duk wani abu wanda Allah maɗaukin sarki da manzo suka yarda da shi kuma suke son shi, to wannan abun gaba gaɗi ka aikata shi aiki ne na alkhairi. Sawa'un magana ce ko kuma aiki ne ko kuma ko aiki, to shi ya sanya, ko kuma abin da Allah maɗaukin sarki ya kwaɗaitar ya kira cewa musulmi su aikata shi. Alal misali daga ciki kamar kiyaye ayyuka na farilla wanda yake dole ne, da yawaita ayyuka na nafila, da sada zumunci, da yin afuwa ga wanda ya zalunce ka, da ba da kyauta ga mai buƙata, da saka farin ciki a zukatan musulmi musamman mabukata, da kuma lizimtar zikiri, ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, da salati ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, da yawaita addu'a, da yawaita karatun alkur'ani, da yawaita sadaka, da kyakkyawar mu'amala tsakaninka da mutane, sawa'un musulminsu ko kuma waɗanda ba musulmi ba, da kyautata ma halittu ga baki ɗaya hatta dabbobi, da yin sallah a cikin dare alhali mutane suna bacci, da dai sauransu, ga sunan ba su da iyaka na ayyuka na alkhairi. Kai hatta haɗuwa da za ka yi da ɗan uwanka, kana fara'a yana fara'a, wannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙidaya shi a cikin ayyuka na alheri wanda zaka samu lada mai girman gaske. Akan haka ne a cikin hadisi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ku kuskura ku wulaƙanta ko kuma ku kaskantar da aiki na alkhairi komin karancinsa. Ko da ka haɗu da ɗan uwanka kana mai fara'a, kana mai farin ciki, kana murmushi, babban aiki ne na alkhairi wanda yake kar ka kuskura ka rasa ladansa. Ya ku musulmi, idan Allah maɗaukin sarki ya kwaɗe da mu akan aikata alkhairi a kowane lokaci kuma ya ƙarfafa shi a cikin kowane lokaci, to a cikin wannan wata na Ramadan aikin alkhairi ya fi soyuwa, kuma musamman a cikin waɗannan manya-manyan kwanaki na goman ƙarshe na Ramadan, waɗanda yake kwanaki ne wanda ake neman Lailatul Qadr a ciki. Shi ya sanya hatta shi kansa mai gidan namu gabaki ɗaya kacokan na al'ummar musulmi gaba ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yawaita aiki na alkhairi, ya ja ɗamara, ya yi aiki, aikin da yake babu wani halitta daga cikin halittun Allah da zai iya wannan aiki, saboda irin ƙarfi na imani da ƙarfin jiki da lafiya da Allah maɗaukin sarki ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadisi Abdullahi bin Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi karimcin mutane, ya fi kowa bayar da kyauta. To saboda haka kuma yana kasancewa mafi karimci, mai tsananin karimci a cikin wata Ramadan, a lokacin da Jibril yake saduwa da shi suna karanta Alƙur'ani. Lokacin yana kasancewa mai karimci ƙwarai da gaske, kamar iska wadda Allah maɗaukin sarki ya aiko da rahama, duk inda ta buga kowa ya riga ya samu rabansa na abin nan na alkhairi. Haka kuma Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin ƙoƙari na musamman a ƙarshen Ramadan, wata 10 na ƙarshen Ramadan, wanda yake baya yawan irin wannan ƙoƙarin kamar irin wannan lokacin. Har yanzu ta ƙara cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan goman ƙarshe ya shigo na Ramadan yana raye dare gabaki ɗaya, sa'an nan yana tayar da iyalansa gabaki ɗaya, hatta 'yan yara waɗanda suke iya yin sallah Sa'an nan yana jan ɗamara, yana jajircewa, yana kuma ɗaura ɗamara matuƙa a wannan lokacin. Ibn Rajab yake cewa menene ma'anan da aka ce shaddal ma'izar? Aka ce ma'anansa shine kinaya ce akan yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake ɗamara ta gaske wajen ibada. Kuma wasu malamai suka ce abin da ake nufi shine a goman ƙarshe ɗin nan yana nisanta duk wata mu'amala da iyalansa, yana tarewa masallaci domin ayyuka na alkhairi. Ya kai musulmi, tambayar da zan kaina kuma ne maka shine cewa kai wane irin ayyuka ne ka gabatar na alkhairi, kuma menene ka gabatar a cikin wannan zamani mai tsananin muhimmanci wanda yake tilo, kuma menene ɗamarar da kai na neman daren Lailatul Qadar? Idan har kai ka bayar da kai bakin ƙoƙarinka, to ka gode ma Allah maɗaukin sarki akan haka, kuma ka roƙi Allah ya karɓa maka, kuma ka ƙara jajircewa. In kuma ka sake kayi kasala, kayi rauni, ka lalata lokacin, to akwai saura dai har yanzu, ka tuba da gaugawa, sa'an nan kuma kai ƙoƙarin ruskar abin da ya kuce maka na daga ayyukan na alkhairi. Ka sani cewa ya kai musulmi, cewa Ramadan da ya gashi nan ya juya baya, ba abin da ya rage a cikinsa sai yan kwanaki kaɗan. Sa'an nan kuma baka sani ba ko za ka halarci Ramadan na gaba. Allah kaɗai ya sani wane ne a cikinmu zai halarci Ramadan, da wane ne za a ƙare, Allah maɗaukin sarki shi kaɗai ya sani. Duk abin da Allah ya hukunta, Allah ya sanya ya zama mana alkhairi. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ya gaya ma wani mutum ya ce, ka ci riban abubuwa guda biyar kafin kishiyansu biyar su zo maka. Kana saurayi majiyin ƙarfi, kai aikin alkhairi kafin ka tsufa. Kana da lafiya, kai ayyuka na alkhairi kafin rashin lafiya. Kana da wadata, ka ciyar, ka bayar, ka taimaka lokacin da kake da wadata kafin tsiyacewa. Sa'an nan lokacin da kake da shi baka yin komai, kada ka lalata shi akan aikin banza. Sannan rayuwan taka gabaki ɗaya ka ci ribar ta kafin mutuwa ta zo maka. A wani hadisi Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi gaugawan aikata ayyuka guda bakwai kafin, ko kuma kuna jiran wasu kishe wannan bakwan su zo. Kuna jiran ne har sai wani talauci ya zo wanda yake zai ɗimauta mutum, ko kuma har sai ka samu wata dukiya wadda za ta sanya kai tawaye ma Allah maɗaukin sarki, ko kuma sai wani ciwo ya auko maka wanda zai lalata maka jiki ka rasa ma inda za ka sa kanka, ko kuma har sai ka tsufa ta yadda yake ba abin da kake iya aikatawa, ko kuma mutum yana jiran mutuwa ne ta zo masa a auke, sa'an nan ya da na sani cewa da ma na yi ayyuka na alheri kafin ta, ko kuma kuna jiran Dajjal ne wanda yake shine mafi sharrin abin da ake saurare kai, ko tashin alkiyama kuke jira wanda yake shine mai tsananin ɗimautawa kuma mai ɗaci a wajen al'umma. Allah ta'ala ya amintar da mu. Saboda haka ɗan uwa, kai gaggawa da ayyuka na alkhairi kafin lokaci ya kuci. Saboda a yanzu dai kana cikin nishaɗi da ƙarfi, sa'an nan kuma kana da iko. Akwai lokacin da zai zo wanda yake baka da iko, baka da ƙarfin, baka da dukiyan, baka da lafiya, baka ga sunan dai. To kai aiki na alheri kuma ka saba ma kanka da wannan domin ya zama cewa ka ɗore. Muna da kyakkyawan abin koyi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya karantar da sahabbai ayyuka na alkhairi, suka ɗauki waɗannan ayyuka yanda ya dace, suka jajirce. Ga wani misali kyakkyawa daga Abubakar radiyallahu anhu, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake yayi ayyuka daban-daban daban na alheri a cikin wani yini, har ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai bishara ya ce ka samu aljanna a wannan yini. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya tambayi sahabbansa ya ce, wane ne cikin ku ya waye gari a yau yana azumi? Abubakar ya ce, ni ina azumi ya manzon Allah. Sannan manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce, wane ne cikin ku yau ya raka janazar musulmi aka kai shi makabarta? Abubakar radiyallahu anhu ya ce, ni ya manzon Allah. Ya ce, a cikin ku yau kuma wane ne ya ciyar da miskini a yau? Abubakar radiyallahu anhu ya ce, ni ya manzon Allah na ciyar da miskini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wane ne kuma ya je ya gaida mara lafiya a yau? Abubakar radiyallahu anhu ya ce, ni na gaishe da mara lafiya a yau. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda waɗannan abubuwan suka tattaru ya aikata su a rana guda, a yini guda, to sai ko ya shiga aljanna. Allah ta'ala ya shigar da mu aljanna. Mai hadisin ke nunawa shine kai ta aikata ayyuka daban-daban, nau'i daban-daban na alkhairi, musamman a ce kai maɗaukaki ne, mai mulki ne ko mai dukiya ne kai, a ce ka taka ka je ka ziyarci wani talaka yana kwance a gadon asibiti. A lokacin da zaka same shi kila ko kuɗin Panadol bai da shi, ka ce menene bil ɗinsa, a ce ma kaza, ka biya bil ɗin, sa'an nan ka ɗauki wani abu mai nauyi ka bashi. Allah kaɗai san abin da zaka samu. Ka halarci janaza, Ka ciyar da mara lafiya mai buƙata. Ga sunan ayyuka dai na alkhairi wanda muke fatan ya zama cewa mun ribaci wannan gagarumin lokaci wajen aikata su. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu ga baki ɗaya. Today is the 23rd.